Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alhaki Kwikwiyo wanda Ubangidansa yakan bi, wanda Balaraba Ramat Yakubu ta rubuta. Muke karanto muku ta wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Idan ba ku manta ba, mun kwana a kashi na 17 inda mahaifin iyayen Saudatu suka je domin bayar da ita ga mai ƙaunarta. To, yau za mu tashi a na 18, wato kashi na 18, lokacin da suka taho dai a hanyar banda hirar mutunci da Alhaji Abubakar ya nuna musu ba sa cewa komai har suka iso gidan Rabi. Hirar da suke yi kenan. Suka kwashe duk abin da ya wanzu tsakaninsu da shi suka gaya mata, kuma suka sanar da ita cewar an tsayar da ranar ɗaura aure ranar Lahadi mai zuwa. Sannan Alhaji Bello ya ɗauko kuɗi naira 200 ya ajiye a gabanta, ya ce tukwicin da aka bamu su ne. Malam Shehu ya ce kuma na gaya masa cewar in an ɗaura auren a ɗan yi haƙuri da bikin kaɗan don a baki lokacin yin shirye-shirye. To yaya, Allah ya sa alheri, yanzu kuma ai shiri ya rage naku, domin ni ba ni da ta cewa, ni abin da na ga yafi Rabi shine duk abin da Allah ya hore miki shi zaki kai mata, kada ki ga cewar shi mai kuɗi ne ki ɗaukarwa kanki abin da ba za ki iya ba. Wannan babu shakka haka ne, ba dole ne ma ta yi iyakar iyawarta ba, har yau shi ma kin ga wannan kuɗin ɗauki kya sayi wani abin da shi. Haba, ba zan ɗauka ba. Ai wannan naku ne, me zan yi da shi? Wallahi kin gani naira 20 zan ɗauka a ciki, ta ishe ni. Ai wahalar ta yi miki yawa, in ji Alhaji Bello. Ya zari naira 20 ɗin. Ni ma ɗin kin ga naira 20 ɗin zan ɗauka. Mu za mu tafi, in kuma wani abu ya kuma faruwa kafin Lahadin sai ki aiki mana da wuri don a shaida wa mutane. Da haka dai suka bar Rabi cikin farin ciki kuma cikin baƙin ciki har dai garin Allah ya waye mata a wannan hali take. Dama ta aika wa ita ƙanwarta wato Hajiya ta Sidi cewar tana neman ta maza-maza. Wajen ƙarfe 10 na safe kuwa sai ga ta ta zo. Rabi ta mayar mata da duk abin da ya faru kaf cikin kuka da haɗiyar zuciya. Ita ma dai Hajiya ta Sidi ta daure ne kawai ba ta yi kukan ba, amma ta nuna ɓacin ranta da kuma farin cikinta duk a lokaci ɗaya. Sai ta Sidi ta ce, yanzu kuma yaya kika ga za a yi kenan wajen saye-sayen kayan ɗaki? Kin san za a sayi gado ma, tunda yanzu gadon ya koma kanmu, ya koma kanmu kam. Ga kaya yanzu na tsada. Ni dai yanzu a nan wurina jiya da na ɗauki asusun nawa na ƙirga naira 740, amma fa har uwar kuɗin da ribar cinikin gaba ɗaya. To Allah mai iko, ai wannan ko na gadon ba su isa ba, balle kayan ɗaki. Kin manta ne kin san akwai kuɗin nan suna banki har yau ban taɓa ko ɗari ba. Ab ab, haka ne fa, alhamdulillahi, wallahi na manta. Wai nawa ne ma kuɗin? Sun kai naira 2,000 kuwa? A'a, ai naira 2,000 ne da 150. To lokacin da nake son fara abincin nan kuma gashi kuɗin haya sai muka je da wannan yaron na ɗauko 150 ɗin na bar 2,000. Shi kenan ai komai ya zo da ɗan sauƙi. Kin ga a wurina akwai tangarayen nan da yake uku iri ɗaya. Sai a canza wasu a musayar kasuwa. A baya kowace kala shida shida, ko da kala huɗu aka samu ai ya isa. Kina hirar tangaraye ba kya yin takwalla da kwanuka. Wane irin kwano da ƙwallo kuma? Ni in kin ƙyale ni irin shirin Yohanasu zan yi mata. Haba ta Sidi, waɗannan masu kuɗi kya haɗa mu da su, ke dai a yi mata dai mai ɗan sauƙi-sauƙi. To menene ɗan sauƙin? Gaya mani, ni dai tun da na ce ki bari, ai sai ki bar ni ɗin ko? Na bar ki, Allah ya ba mu sa'a.
Haka nake so, amin. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya. Irin waɗannan shirye-shirye dai haka suka rinka faruwa tsakanin iyayen Saudatu maza da mata har ranar ɗaurin aure ta zo, ba a fasa ƙullawa da kwancewa ba. Ranar Lahadi 6 watan 5 na shekara ta 1984, ƙarfe 11 na safe aka ɗaura wa Alhaji Abubakar Barau aure da Saudatu. Alhaji Abdu jama'a rahama ce, in ji malamai. To wannan aure kam ya yi jama'a ƙwarai da gaske. Gashi kuma ranar Lahadi ko ta ina ka ɓulla, ta kowace kusurwa ta masallacin nan ka biyo, to za ka fara ganin motoci ga jama'a bila adadin. A nan filin masallacin kowa ya kafe abin hawansa ya ƙarasa ya tafi wurin ɗaurin aure a ƙafa. Lokacin da gidan Alhaji Bello kuwa gaza ɗaukar jama'a ya yi, dole aka fito nan titi aka shimfiɗa manyan tabarmi. 11 dai ta ranar Lahadin nan aka ɗaura auren. Farin ciki kuwa ba a magana, domin ko wanda bai san su ba in ya je taron nan kaji ya ce Allah ya sa an yi ɗaurin aure, Allah ya sanya kuma alheri. Allah maji roƙon bawansa kuwa sai aka ɗaura ya zama alherin. Kwana 3 da ɗaurin aure sai ga matan nan da suka kawo kayan zance sun kuma kawo wasu akwatunan guda biyu. Duk an ciko su da sutura iri-iri, kaya dai da ƙyar ake rufe akwatunan. Wannan karan dai masu kawo kayan sun shammaci Rabi, dalili kuwa ita kaɗai suka samu. A ɗaya ɗaki kuma Saudatu ce da ƙannenta suke hira. To bayan sun gama gaisawa sai ta ce da su, me yasa ba ku turo ba, gashi kun same ni ni kaɗai, ai ba daɗi. Sai ɗaya daga cikin matan ta ce, wallahi mu ma ɗazu da yamma ya je ya gaya mana, ba mu san cewar yau za a kawo ba, shi yasa ai da kin ga ɗan aiki. Rabi dai duk kunya ta kama ta, sai gyara zama take yi, ba ta da sakewa. Bayan sun ɗan jima kaɗan sai ƙanwar baban Alhaji Abubakar ta ce, akwai saƙo da aka aiko mu mu faɗa cewar Alhajin ya ce a gaya muku kada ku wahalar da kanku wajen sayan gado. Ya riga ya shirya mata gado da kujeru a ɗakinta, kuma ya ce dai a faɗa muku jibi in Allah ya yarda za a kai mu domin mu ga ɗaki. Sai Rabi ta ce, to Allah ya kai mu, kuma mun gode, Allah ya ƙara arziki, madalla, a yi masa godiya, Allah ya sa alheri. Sai wata daga cikin matan ta ce, Allah sarki, ai ba komai, mu yadda aka bamu ta fi komai, kyautar mutum ai sai ana son ka ake baka. Duk da haka dai an gode ƙwarai, zan haɗa ku da yaro yanzu don ya ga gidan. Idan iyayenta sun zo sai ya nuna musu gidan. Rabi ta haɗa baƙin da ƙanin Saudatu Ibrahim suka tafi don ya ga gidansu. Ashe dama shi kansa Alhaji Abubakar ɗin ne ya kawo su a motarsa. Da mai da su gida sai kuma shi ya dawo da Ibrahim ɗin gida. To a hanya ne sai Alhaji Abubakar yake tambayar yaron cewar a nan gidan kuwa a tare suke da babansu, don ya ga bai taɓa zuwa ya tarar da shi ba. Yaro dai, in ji masu iya magana, domin kafin su kai gida ai Ibrahim ya kwashe duk yanda aka yi auren uwarsu ya mutu ya gaya wa Alhaji Abubakar. Shi kuwa Alhaji don ya ji sosai sai ya dinga jan motar a hankali, kuma yana yi yana tambayarsa wasu abubuwan. Kusan dai a wannan ɗan gajeren lokaci sai gashi shi Alhaji Abubakar ya san komai game da yadda rayuwar su Saudatu take, kuma ya san abin da ya faru ga iyayenta. Abin dai bai sani ba kam to kankani ne. Suna isowa sai Alhaji ya baiwa Ibrahim ₦10 sabuwa kar, sannan ya ce idan ya shiga gida ya kira masa Saudatu. To tun da dai aka ɗaura auren nan, ganin Saudatu da Alhaji sai ya zama na kunya, domin kuwa kullum ya zo in dai ta fito to za ka ganta cikin rufe ido da murmushi, domin murmushin nan nata da yar wushiryan nan tata har mafarki take sa Alhaji Abubakar. Ranar da ya zo kuwa, wato ranar da aka ɗaura musu aure, ai ranar Saudatu bakinta kullewa ya yi tsaf. Sai shi Alhajin ne ya yi hira, ita tana sauraron sa. Duk kalmar da zai gaya mata mai daɗi ce da kuma taushi, kan ji ɗan kunya, sannan ta ji ita duniyar ma Ba ta da buƙatar komai in ba dai ta rayu da Alhaji, wato wannan miji nata ba. Har tunanin ranar da za ta tare a gidansa take yi, domin Allah Allah take yi a yi bikin don ta yi masa bauta irin ta aure, don ta ga yadda ransa zai yi fari game da ita. A yau dai da ta fito sai ta gan shi a tsaye, tabarmar da ta aiko a shimfiɗa masa tana jingine. Suna haɗa ido kuwa sai suka yi wa juna murmushi gaba ɗaya. Saudatu ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi, shi kuma ya ce da ita, "Ni kam yau amarya so nake mu ɗan yawo da ke a gari, don haka ba zan zauna ba. Yaya za ki fita?" Saudatu ta ce, "Abin da duk kake so ai shi za a yi, amma idan ka yadda zan je na faɗa a gida." Alhaji Abubakar ya ce, "A'a, jiki mana, ki faɗa musu, ai ba komai." Saudatu ta juya ta shiga gida. Alhaji Abubakar ya bi ta da kallo kawai, yana tunanin irin hankalinta, domin ya san in dai ta ɗore da irin wannan halin to babu shakka zai ji daɗin zama da ita. Kash, masu dakon mu da sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, za mu gintse shirin a nan. In Allah ya yarda nan gaba za ku ji mu a kaso na 19, inda kuma kuka ji lokaci har yayi an ɗaura auren Alhaji Abubakar da Saudatu. Don haka za mu dakata a nan ɗin kamar yadda na ce. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyar Fa'ida Taku, Fa'ida ta Kowa. Sannan kuma a yi liking, a yi subscribing, kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su ji irin wannan labari wanda iya shekarun waɗanda suka shekaru da ɗan kaɗan suka ja sun san wannan labari, ko kuma labarin irin nasa ne, ko don gani da cewar irin kuɗaɗen da ake ambatawa a cikin shirin kuɗi ne manya a wancan lokacin. To za mu dakata a nan, kar ku manta a ci gaba da bibiyar mu. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.